Shin da gaske shirin Labari Na ya samu tasgaro saboda rashin wasu jarumai? Sani Danja ya maganta kan shari'ar zaɓe. A yayin da aka dawo da haska shirin Labari Na mai dogon zango a zango na bakwai, shirin ya samu tsokaci da dama, musamman bayyana Adamu Garba a matsayin Raba Gardama, inda har wani rubutu ke yawo da ke bayyana shirin ya samu tasgaro saboda ficewa wasu jarumai daga shirin. Ga dai abin da rubutun ke cewa. Shirin Labari Na na Saira Movies. Shirin Labari Na ya samu tasgaro da kashi 40 cikin 100 daga masu kallon shirin, tun bayan ficewar zakakuran shirin, wato Nafisa Abdullahi Sumayya da Nuwa Abdullahi Mahmud. Tabbas binciken mu ya tabbatar mana mutane sun janye jikinsu daga yawan kallon saboda ficewar jagororin shirin, wanda hakan ya biyo baya ne bisa wasu dalilan da dukkanin ɓangarorin sun gagara bayyana wa duniya asalin abin da ya faru. Masu ɗaukar nauyin shirin da masu ba da umarni sun yi iyaka bakin ƙoƙarinsu domin kawo wasu fuskoki domin su cike gurbin waɗannan jarumai, amma abin ya faskara, wanda hakan ƙara jawo shirin cikas yake yi a idon duniya. Bayan ɓacewar Mahmud a cikin shirin, sai labari ya iske 'yan kallo da cewa akwai wani Raba Gardama zai bayyana. Mutane suka yi ta murna da tunanin Mahmud ne zai bayyana a wani yanayi ko wata siffa wacce zai ƙara gyara shirin. Kwatsam sai muka ga wani bawan Allah wanda ya taɓa fitowa a shirin Kwana 90 a matsayin ɗan giya, wai shine Raba Gardama. Tabbas wannan abu ya ba masu kallon haushi tare da ƙara ficewa daga ran mutane. Sun iyaka bakin ƙoƙarinsu don ganin sun cike gurbin Sumayya da Fati Washa, abin ya faskara. A halin da ake ciki dai, akwai yiwuwar idan aka samu bayyana wani shirin mai tsari da kyakkyawan fasali, zai iya shafe tarihin Labari Na. Domin mutane sun nuna damuwa ƙwarai a bisa dalilin kama-kama da shugabannin shirin suke yi na rashin tsari da rashin fasalin aiki. Shin menene kuke tunanin ya kawo wannan tawagar ta su Aminu Saira tasgaro? Bari mai duba na tsanaki kan wannan batu. Tabbas duk mai kallon shiri mai dogon zango, da zarar an cire masa wani jarumi da yake so ko ya saba gani a cikin shirin, sai ya ji kamar ma ya daina kallon shirin. Wanda kuma kashe jarumi ko canja shi duka wasu abubuwa ne da shiri mai dogon zango ya gada a duniya, ba ma a Kannywood ba. Amma kuma in ba ya ba Saira ba, ba za a zage shi ba. Don ba kowane mai shirya fim ba ne zai rasa jarumai kusan uku jigajigai a cikin labari gami da marubucin labarin. Amma kuma ya san yadda zai yi ci gaba da tafiyar da shirin. Da wanne da tun Labari Na ya zama tarihi, amma sai gashi har yanzu yana riƙe da masu kallo, sai ma ƙari da ake samu. Ƙalubale mafi girma bayyanannu ga 'yan kallo su ne kashe Mahmud, canza wasu mai fuska da kuma bayyana Raba Gardama. Tuni an hakura da Mahmud, inda ya tafiyar da hankalin masu kallo wajen rikicin auren Sumayya tsakanin Presto da Lukman. Kana da ya kaɗa Lukman gurin Ummi kuma sai bujuro da Raba Gardama. Ita ko Fati Washa tuni aka karɓe ta a Sumayya, amma manta cewa Nafisa ce ta fara taka rawar. Yanzu haka Labari Na na wannan satin, jama'a sai bayyana yabawarsu suke game da yadda Raba Gardama ya iya kalamai masu tausasa zuciya da lafazi mai daɗi, wanda alamu ke nuna shi ma sai an ga cewa gwara da aka saka shi. Bari mu ya ɓangaren nasarar shirin. Baya ga tarin tallace-tallace da shirin yake samu, yanzu haka ya kasance shiri mai dogon zango na Kannywood da ya fi kowanne samun makallata a YouTube. Inda a tsakanin sati ɗaya mutum 900,000 zuwa miliyan 1 suna kalla, irin matakin da Izzar So yake kenan kafin rasuwar daraktan shirin. Ko da wannan za ku jinjina wa Aminu Saira, domin Izzar So darakta ne kuma mai tsara labari Allah ya ɗauki ransa, shirin ya koma daga samun makallata miliyan 1 a sati, yanzu ya zama 300,000 zuwa 400,000 yake samu. Amma shi kuma Labari Na maimakon ya yi ƙasa sai sama yake. Duk da ma wasu da dama in sun kalla a tashar Arewa 24 ba sake kalla za su yi a YouTube ba. Da wannan nake ganin sai rabo ya kamata ya samu ba saɓanin haka ba, musamman yadda Raba Gardama ya isar da saƙon musulunci na tunatar da al'umma game da mai da lamari ga Allah a yayin da aka shiga tsaka mai wuya. Wanda kuma sai da Raba Gardama ya yi maganar, mutane da dama suka ankara cewa duk tashin hankalin da Sumayya ta shiga ba a taɓa nuna ta tana sallah tana kaiwa Allah kukanta ko neman zaɓinsa ba. A game da shari'ar zaɓe da ta gudana satin da ya gabata, jarumi Sani Danja ya fito ya tofa albarkacin bakinsa kan yadda shari'ar ta gudana, inda ya nuna rashin gamsuwarsa da yadda aka gudanar da shari'a a yanar gizo. Inda ya ce wa ma ya sani ko tsare mai shari'a aka yi aka saka ta ta faɗa abin da ake so ta faɗa. In ba haka ba, ai da sai a ɗibi wakilai daga kowane ɓangare a kai Abuja. Ga dai bayanin Danjan.
Jama'a, assalamu alaikum. Ina so in ɗan yi wani tsokaci ne, sannan kuma in yi jan hankali da kuma kira ga manya, kira ga malamai, kira ga jami'ai, kira ga duk wani ɗan Najeriya ko kuma in ce ɗan Arewa da yake kishin Arewa. Wannan abu na kotu da aka yi Aka yanke wannan hukunci abu ne da yana nema ya kawo tashin hankali. Na farko, ina so jama'a su sani, 2019 mun fita takara, Abba Kabir Yusuf ya ci zaɓensa da kusan kuri'u 20,000 da wani abu. Kowa ya sani, Najeriya ta shaida. Za a yi announcing zaɓen nan, da gwamna da deputy gwamna wanda suka tsaya takara ƙarƙashin APC suka shiga suka lalata wannan kuri'u, suka tada rikici. Kowa ya sani, police sun zo sun kama su, ba wai hearsay ba, kowa ya gansu, gashi ne da aka kama su, gashi da aka kai su bayan kanta, ga komai da komai. Babu wani jami'an tsaro da suka ɗau wani mataki ko na kaza ko a prosecuting ɗinsu ko wani abu. Haka kawai aka bar magana. Saboda me? Saboda ana tunanin suna da sama. Aka zo aka yi me, aka yi me, aka ce inconclusive. Aka sake dawowa, aka sake zaɓe, aka zo da 'yan daba, aka zo da mutane, aka sassari mutane, aka yi duk abin da aka yi, aka rubuta, aka ba su zaɓe. Shi kansa kwamishina na wancan lokacin hana shi ma zuwa wajen zaɓen. Har yau da nake magana na, kwamishina bai sa hannu a wannan zaɓen ba. Haka aka ce kaza dai, aka yi magana ya wuce. Muka shiga kotu da ƙara, aka yi mana wulaƙanci, aka kore mu. Muka yi haƙuri, muka yi azumin shekara 4 muna jira. Muka sake fitowa, saboda su an yi magana sai su ce suna da sama. To ai mu ba za a gaya mana sama ba, saboda mu Allah muka ci. Ba wani wanda zai gaya mana yana da sama. Mu Allah muke dogaro da shi. Duk wani saman ka wallahi na banza ne. Saboda haka muka fito zaɓe. Allah Ubangiji, duk da saman da suke tunƙaho da shi, suke so su yi inconclusive, so su yi kaza, Allah bai ba su sa'a. Allah ya ƙwaci mulki ya ba mu. Haka matasa suka fito. Haka za ka ga matashi ya ɗauki ballot paper a ka, sama da mutum 100 sun raka shi. Kowa yana gani, videos ɗin nan sun yi yawo ko ina an gani a Najeriya. Wa'annan matasan fa suna ji suna gani, sai da ransu fa suka yi, sai da rai suka yi. Saboda me? Saboda suna ganin wannan shine rayuwarsu. Suka yi wannan risking life ɗinsu, wanda a wannan lokacin da aka ɗauki ballot paper, wannan mutanen suka zage su. In ka zo da bindiga ka harba, za ka yi harba mutane, ka tarwatsa mutane, ka kakkashe wannan mutane. Amma haka kowa ya yarda, kuma mutuwan ne a mutu. Aka yi wannan hoɓɓasa, Allah ya zo ya sake ba mu mulki. Suka ce inconclusive za a yi, Allah ya fi su, aka yi zaɓe conclusive. Suka ce ba za a ba Abba certificate ba, aka ba shi certificate. Suka ce ba za a rantsar da shi ba, aka rantsar da shi. Duk abin da suka faɗa, saboda mu kawai mu Allah ne muke dogaro da shi. An gama, duk wani ɗan Kano ya san irin abubuwa da Abba Kabir Yusuf ya yi a asibiti, a ɓangaren makarantu, ɓangaren iri-iri, wurare daban-daban. Ba na so ma 'yan Kano sun sani. Kawai shi kenan sai a zo a ce a wata alƙaliya ta tafi ta shiga Zoom. Zoom ana tribunal a Kano, kawai a je wani waje. A misali, mu ba mu sani ba, tana can. In a ce ka misali wasu ne suka kama ta, a misali suka tsare ta da bindiga, suka ce sai ta faɗi kaza kaza kaza, a misali ba mu sani ba. Ta ya za a yi mu gane gaskiyar abu? Kuma in ma Zoom ɗin ne, a ɗauki mutanenmu da mutanensu su je su zauna a inda take Zoom ɗin, duk ba a yi ba. Me dalili? To shi kenan kawai sai a zo sai a ci kaza, sai kuma a sake kwacewa. To ina so in gaya muku, jami'an tsaro, malamai da kodayaushe suke sa bakinsu a cikin siyasa, da manya-manyan ƙasar Najeriya, abin da ake so a yi wa Kano ba ƙaramin tashin hankali ake so a kawo Kano ba. Matasa sun sai da ransu don su kawo gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf, sannan kuma kawai ana so a zo a ɓaci. To wannan abu da ake so a bari a faɗa mai ido ba.
Ina kiran jami'an tsaro, ina kiran malamai, ina kiran ga dattawa a zo a yi abin da ya dace a Kano. Kada fa mu manta, kaf arewa Kano ce ta rage mana ba banditry, ba kidnapping, ba wani 'yan abin nan. In ka je Taraba, in ka je Maiduguri, in ka je Yobe, in ka je Niger, in ka je Katsina, in ka je Adamawa, duka wuraren nan su Jos ɗin nan duk suna da nasu wannan abin ko wannan abin. Kano ce kawai hankalinka kwance za ka zo. To shine a dama aka ce akwai wasu da dama ba sa son arewa su zauna lafiya. To shine ake so a kawo wannan. Kaga da harkar siyasa an san tun da daman jama'a da yawa 'yan Kano Abba suke so, in aka yi haka za a tada rikici, kada ma a yi rikici. To ina so lalle lalle a fito a yi magana. Kuma ina so in faɗa yadda matasa hankalinsu ya ɓaci, ransu ya tashi, su sani duk wani security da za a sa akan rashin gaskiya ba zai tasiri ba a Kano. In dai akan rashin gaskiya ne, in dai akan an zalunci mutanen Kano ne. Da duk wani musulmi ya yadda ya mutu akan jihadi akan gaskiya. Saboda haka dan Allah dan Annabi, abin da ake nema a sa Kano a ciki kada a sa, saboda in aka saka ba wai Kano ba, arewa ba za ta zaunu ba. Arewa ba za ta zaunu ba. Already dama ana faɗa daga Libya ta lalace, an shigo, ana shigo da makamai Zamfara ina ne duk yana abin nan. To idan Kano ta shiga cikin abin nan ba zai daɗi ba. A fito a faɗa mutane gaskiya, a yi kuma abin da ya dace. Na fito na yi magana a matsayina na ɗan Najeriya, ɗan Kano, mai kuma son zaman lafiya. Wallahi, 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 wallahi idan aka yi wannan abin, wallahi, wallahi, wallahi ba wani abu da za a gaya mutane a zauna lafiya, a zauna lafiya. Wallahi sai dai a dinga kakkashe mutane. Sai dai sojoji da police ba su zo su kakkashe mutane, to wannan nasa shi ne. Amma magana wai a yi kawai shi kenan, a wai kawai a bari, a'a. Saboda mutanen sun yi haƙuri 2019 an ƙwace musu, an wulaƙanta su, wanda kuma suka lalata kuri'ar, suka ɓata kuri'ar, su ake so a bawa mulki. Kuma a yi tunanin kawai sauran 'yan Kano ko sai su ce, to shi kenan, ai ba wani abu. Allah sa mu dace.